اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna mika godiya ga Allah da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan darasinmu na littafin Ahalari. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne a inda malam yake cewa: wa yahrimu alaihi alkadhibu wal ghiba wan namima wal ujubu wal kibru wal ujubu. Mun ɗan yi bayani a taƙaice, ga wanda yake da buƙata sai ya bibiye wancan darasin ya saurara. Yau kuma insha Allah za mu ɗaura daga inda malam yake cewa: warriya'u, sannan haramun ne ga mutum wato ya aikata arriya. Idan muka ce riya, shine mutum ya ɓuya ya aiki na ibada, sai ya fita waje kuma sai ya bayyanar wa mutane cewa fa jiya fa shi ya kwana yana sallah. Misali, mutum ne kawai da ya fita waje kawai sai ya ga mutane suna zaune, sai dinga tofar musu yawu. Shi da kansa yake cewa, "Kai, azumi yau ɗin nan." Kai ka ce ba wai don Allah yake yi ba. Kawai mutum ya dinga faɗan aikin da ya yi ma mutane. Riya sun kasu kashi biyu. Akwai riyan da dama an yi sa ne don wani ba don Allah ba, wannan mutlakan haramun ne. Sannan kuma akwai aikin da riya zai zo ya shiga. Misali, mutane ne suna zaune, sai ka tashi kai alwala ka zo kai sallah dan su, wannan automatic baka da lada. Na biyunsa shine kana cikin sallah, kana sallan ka da wurwur haka kawai, can sai ka ga wani ya shigo, sai ka gyara sallan, sai ka fara yin sa ɗaya bayan ɗaya. Wannan ma yana rusa wannan ladan aikin nan. Sannan kuma akwai riyan da shi ba zai rusa aikin gaba ɗaya ba, akwai kuma riyan da zai rusa aikin duka. Misali, kana cikin sallah ka yi raka'anka ɗaya, can kawai sai ka ga wani ya zo maka gida ko ya zo maka masallaci, sai ka fara gyara sallan, ka fara gyara karatunka, kar ma ka ci gaba, automatic baka da sallah. Na biyu, misali, mutum yana cikin karanta Alƙur'ani mai girma, kana cikin karatu kawai sai ka ga wani ya zo. Da ya zo sai ka gyara muryanka, sai ka fara yin sa ɗaɗɗaya a hankali. To ka sani, inda ka karanta baya nan kana da ladansa, inda kuma ka fara gyarawa a lokacin da wane ya zo, to fa baka da ladansa. Don me? Don kayi ne domin wane. Allah yake cewa: "Ana aghni shuraka ani shirka", a hadisin kudusi ne. Lalle fa ni ne mawadaci akan a ce wai za a yi min tarayya. Allah yana kishi matuƙa a duk lokacin da bawa ya ce wai zai haɗa shi da wani wajen bauta. Shi yasa lokacin da Allah zai sakanya wa bayi da ayyukan da suka yi, waɗanda suka yi aiki ba don Allah ba, idan suka zo wai a ba su ladan su na wannan aikin nan, sai a ce da su, "Ka je wajen wanda ka yi aiki don shi ya baka lada." Annabi yake cewa a cikin hadisin, shin za su samu ladan su a wajen wannan mutumin nan? Kun ga ba za su samu ba. Don haka da mai riya da wanda yake yin aikin banza duk ɗaya ne, tunda annabi yake cewa ƙaramar shirka ita ce riya. Arriya ashirkul asghar. Annabi yake cewa, lalle fa ina jiye muku tsoron wato a ƙaramar shirka. Suka ce, "Menene ƙaramar shirka?" Sai annabi ya ce, arriya ita ce mutum ya aiki dan wani ba dan Allah ba. Sannan kuma akwai wani abin da yake abun hatsarin gaske. Annabi yake cewa ashirku akhfa min damimin naml, bi ma'ana shirka kore ya shiga cikin aikin mutum ya fi sauƙi fiye da baƙin tururuwa ya tafi a duhun dare akan baƙin dutse. Kun ga abu ne wanda yake da wahalan gaske a fayyace. Shine malam yake cewa warriya, da kuma riya, wasam'atu, da kuma ji, jiyarwa, bi ma'ana shi ma kamar riya ɗin yake. Ka aikata aikinka kai kaɗai, sai ka zo ka dinga jiyarwa mutane, "Ai jiya na yi kaza, ai na ba da sadaka fi sabila naira 50,000, na yi kaza." Wa'annan duka abubuwa ne wa'anda suna ruguza mutum ladan aikinsa. Shi yasa malam yake gina mana tarbiyyar mu domin mu kasance masu kulawa da ibadunmu. Sannan wal hasadu, hasada. Duk wani abin da yake hasada haramun ne a musulunci. Me ce hasada? Allah ya ce, "Wala tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd." Da dai kada kuke buratan abin da Allah ya fifita sashin ku a bisa shashi. Wani Allah ya bashi arziki, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi kaza, Allah ya bashi kaza. Kamata yayi kana kyautata mishi zato kuma kana wato taya shi addu'a akan Allah ya kare sa, sannan kuma Allah ya wato nanata mishi, domin duk mutum da ya yi wani mutum addu'a, shi ma mala'iku suna nan suna yi masa wato shi ma nasu kalar addu'ar. Shine malam yake cewa wal bughdu, hakanan wato al bughdu shine Wato fishi ko kuma ƙiyayya, haka kawai ka tsani mutum, ka ƙi mutum ba tare da ya maka wani laifi ba, wannan shi ma haramun ne. Wannan dukkan abubuwa ne wanda suke aiki ne na musamman waɗanda suke ba su yi imani da Allah ba. Mu da Musulunci ya haɗa mu da junanmu, ya kamata mu ne za mu ke haɗa kanmu, muna wato kare junanmu a lokacin da mutum yana nan da kuma lokacin da mutum baya nan. Abin da dai ake buƙata, idan mutum ya kawo maka zancen wane, wane fa bai kamata kana faɗan magana haka kaza kansa ba, mu dai abin da muka san sa mutumin kirki ne. To lallai fa duk mutumin da yake faɗin haka, lallai fa Allah yana tare da shi, sannan kuma Allah zai kare sa da kariyarsa. Shine a cikin wani hadisi Annabi yake cewa wato baya dacewa, ko kuma a cikin dai wancan hadisin Annabi yake cewa lallai fa kullu muslimin alal muslimi haramun dam'uhu wa irduhu wa maluhu. Lallai fa akan kowane musulmi, ga kowane musulmi haramun ne ya zubar masa da jininsa, ya zubar masa da mutuncinsa, ko kuma wato ya barnata masa wato dukiyansa. Kun ga wayannan abubuwan gabaki ɗaya abubuwa ne waɗanda suke abin dama yana cikin mu, amma yau da gobe karatu da ake yi da kuma tunatarwa da ake, dama Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'min. Wayannan abubuwan idan ana aikata su sukan yi amfani. Shi yasa muka sanya wannan darasin domin mu tunatar da junanmu, ba wai dan mun fi wani ko kuma mun fi wasu ba. Kawai dai an ɗan samu lokaci ne aka ce bari a ɗan tunatar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya. Za mu tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure mu Allah ya fi mana.